Ko in ce za mu fara da abu na farko, wanda shine za mu fara zuwa mu ɗan ji ta'aziyya na babban rashi da muka yi na babban malaminmu, babban uba, wanda dai mu je mu dawo sai mu ji takaitacce ko mahimmancin irin gudunmawar da ya ba mu al'umma a taƙaice a cikin wannan shiri namu.
Gaskiya ne.
Da
Tare da shi ina ga akwai wani shi ma wani babban Alaramma da shi ma Allah mai cikawa.
namu wanda shine Aramma Malam Sani Bula ko yauwa, dan ka shi ma wannan mutum ne bawan Allah wanda ya karar da rayuwarsa kusan shi ma wurin bawa Alkur'ani gudunmawa.
To ina ga za a yi ta'aziyan tare gaba ɗaya. Hula, eh, ƙwarai, ƙwarai,
So don haka za mu je mu ɗan ji ta'aziyya domin nuna alhininmu wannan a matsayinmu na wakilai na yara gabaki ɗaya.
ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Mu ma mu nuna alhininmu da kuma jimami na wannan rashi ɗin. Allah ta'ala ya gafarta musu.
Gaskiya ne.
Don haka kai tsaye da ni da ku da abokin aiki na Malam Mubarak za mu tafi mu je mu ji wannan ta'aziyya ɗin sannan mu dawo.
Amin, amin. Na'am.
Ku kasance tare da mu. To.
To yara manyan gobe, na fatan da mu da ku da kuma masu kallon mu mun ji irin ta'aziyan da aka yi, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ji kan Malam Dr. Alhassan Sa'id Jos tare da Alaramma.
Alhassan Sa'idu Jos Adam Jos, yauwa, Alaramma Malam Sani Bulo.
Allah Ubangiji ya masu rahama ya gafarta musu ya sa kuma aljanna ce makwanci gare su, mu kuma idan tamu ta zo ya sa mu cika da imani.
Cika da imani ya kuma mu sami kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
To a taƙaice Malam Mubarak, wannan rashi ne da muka yi babba sosai da sosai, wanda ya kamata mu ɗan nuna ma abokanmu mahimmancin malinta a addinin musulunci, ko in ce a ma rayuwa gabaki ɗaya.
Ƙwarai, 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 ƙwarai.
Yauwa, da mun abu ne sananne kamar yadda malamai ko in ce masana suke cewa me suke karantar da mu, wanda duk ke son abu a rayuwa, ma'ana wanda yake son duniya to fa alaihi me bil ilmi ko haka nan wanda yake son lahira shi ma me fa alaihi bil ilmi, ma'ana wajibi ne gare shi ya zamanto cewa ko ya kamata a gare shi inda yana son duniyarsa da lahirarsa ya zamanto cewa ya nemi ilimi.
Mm. Mm. Bil ilm, ƙwarai. Ƙwarai, bil ilm. Ƙwarai.
Wanda wannan shine a babban abin da wa'annan bayan Allah, wa'annan iyaye namu suka yi.
Mm.
Don haka har rayuwarsu ta kasance tun daga lokacin da suka taso iyayensu suka yi musu komai da komai, kuma suka taso rayuwarsu gaba ɗaya a wurin ba mu addinin musulunci gudunmawa.
Ƙwarai. Gaskiya.
Musamman shi baba Aramma ko in ce Dr.
Mm. Alhassan Sa'id, ƙwarai.
Alhassan Sa'idu Jos Nam, wannan uba ne da duniya ta musulunci ba za ta manta da shi ba, ko in ce duniyar musulunci musamman a ƙasashenmu na Hausa.
Ƙwarai. Hausa, ƙwarai.
Mu ma nan gidan wannan talabijin namu mai albarka, ga wanda suke biye da wannan tasha mai albarka suna ganin irin gudunmuwa da yake bayarwa na karantarwa, wanda ya zo hannan ya karantar da littattafai da ana nan ana sawa da sauransu.
Ƙwarai. Da yake ba da ƙwarai. Gaskiya ne, ƙwarai.
To wannan gaskiya abu ne wanda yake mutuwa ce da ta girgiza kowa da kowa a duniya da sauransu.
Ƙwarai.
Sannan sai shi ma Aramma wannan wanda na san kana da abin cewa da yawa akan shi.
Ƙwarai, kaga shi Alaramma ne wanda ya daɗe yana wa Ƙur'ani hidima, kuma duk wanda ya san shi na ga ya san shi ta hanyar sanin Alƙur'ani ne.
Na gaskiya ne, na
Kaga wannan na nuna mana muhimmancin mutum ya ba da ƙoƙari sosai gurin neman karatun ilimi na addini, musamman Ƙur'ani.
gaskiya ne, Ƙur'ani gaskiya ne.
Saboda duk wani malami da zaka gani, kaga shi Dakta ɗin Dr.
Na'am,
Alhassan Sa'id Jos, kaga masani ne na Ƙur'ani.
na'am, na'am, na Alƙur'ani gaskiya ne, gaskiya ne,
Shi Alaramma masani ne na Ƙur'ani. Duk mafi yawancin malamai da zaka gani waɗanda ake alfahari da su a duniya sun san Alƙur'ani.
na'am, ƙwarai,
Don haka yana da muhimmanci sosai gare mu mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun zamanto irin waɗannan malamai, kuma mu fi su.
gaskiya ne, gaskiya ne.
Ƙwarai, kuma mu fi su.
Kuma muna da dama sosai a matsayinmu na yara wanda mu yanzu ne rayuwarmu za ta taso.
Ƙwarai, ƙwarai.
Ma'ana alhamdulillah iyayenmu suna ƙoƙari wurin tura mu makaranta. To gaskiya in har muna son mu bu irin matafiya ta wayannan magabata da suka gabata, to ya kamata mu dage, kamar yadda wani mawaƙi ke cewa menene al'ilmi me yarfa'u baitan me la imada lahu, ko ilimi shine yake ɗaga gidan da wanda yake bai da
Ƙwarai, ƙwarai.
Bai da ginshiki ba.
gimshiki ake cewa ko shine al'imad kenan ko da Hausa.
Ƙwarai.
Ma'ana wanda da yake son ya taso rayuwarsa ta zamanto cikin ƙawa, cikin farin ciki, cikin menene da sauransu, ya zamanto bai da wani tension, ma'ana wasu damuwa da sauransu, to wajibi ne gare shi musamman ilimi na Alkur'ani mai girma wannan da sauransu.
Damuwa haka. Ƙwarai, ƙwarai.
To
Saboda kaga yana daga cikin abubuwan da Annabi ya faɗa cewa idan mutum aka ɗauki ran shi to komai nashi ya tsaya sai abubuwa uku.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ya tsaya. Na'am.
Ko dai ya kasance ya aikata wani aiki wanda ake cin moriyarsa bayan rayuwar shi, ko kuma wani ilimi da ya ba da, ko kuma idan Allah ya ba shi ɗa na gari wanda ke yi masa addu'a.
Na'am, gaskiya ne. Eh, na'am. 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 Eh, na'am.
Kaga to misali yana da kyau, kaga yanzu kamar shi Alaramma da shi Dakta, karatukansu da dama suna nan.
Alaramma. Na'am. Na'am. Suna nan, gaskiya ne. Wannan shine ana gaskiya ne sosai da sosai.
Duk lokacin da za a kunna kaga wata hanya ce ta samun lada gare su. To don haka mu ma ya kamata a ce mu yi ƙoƙari mu ga mun kawo ma kanmu irin waɗannan hanyoyin da za mu yi amfani da su ko da bayan ba mu da rai misali.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Wanda shine kaga abin da faɗin Allah a cikin Alƙur'ani da yake cewa me ma'ana su wayannan za mu kira su kenan a matsayin kamar ma ba su mutu ba.
Allah Ubangiji ya ƙara taimakon mu. Ba su mutu ba ƙwarai.
Tunda shi yasa in ban manta ba lokacin muna can sosai a makaranta akwai wani malamin mu da yake cewa insha Allah ba zan mutu ba. Sai abin yake ba mu mamaki, sai muke cewa malam ba za ka mutu ba, sai ke cewa insha Allah shi dai ba zai mutu ba.
Ƙwarai.
To har sai da muka zo muna dan karatu yana karantar da mu, sai muka zo daidai inda Allah yake cewa me wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi me amwata bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun ko bal ahya'un a wata ayar Allah ya ce me walakin la tash'urun ko.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Inda rabbihim ƙwarai. Ƙwarai, ƙwarai.
Ma'ana wannan ma'ana kada ku ce ma waɗanda suka mutu a wurin tafarkin Allah, musamman tafarkin karantar da Alkur'ani, hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallama, sanin Allah, tauhidi, fiqhu da sauransu.
Gaskiya ne. Ƙwarai. Sallam. Ƙwarai.
Ma'ana kada ku ce musu wayannan sun mutu, ma'ana bal ahya'un suna nan a raye me inda rabbihim yurzaqun, suna nan a wurin Ubangiji subhanahu wataala yana azurta su.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ma'ana wanda arziki na Allah wanda shine mai Allahu khairur raziqin, ma'ana mu ba mu sani ba, ma'ana arzikin da za su je su tara a can, muna musu kyakkyawan fata Allah ta'ala da ya ji kansu, mu ma Allah ta'ala ya sa mu yi rayuwa wacce take irin tasu ko ma fiye da tasu wurin taimakawa addini da mu da dukkanin sauran yara abokan mu, tunda mu a wannan shiri ko a wannan fage wakilai ne na yara.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Amin. Amin. Amin.